Yayin da wasu magidanta ke kamfan rashin haihuwa, wasu iyayen kuma Allah ya azurta su da shi, sai dai suna yi wa 'ya'yan nasu riƙon sakainar kashi. Domin a nan wasu yara ne su uku, mata biyu da namiji ɗaya, wanda dukkaninsu shekarunsu ba su haura 7 da haihuwa ba. Mahaifinsu ya watsar da su a dajin wani ƙauye da ake kira Kukareta a jihar Yobe. Kamar yadda kakakin 'yan sandan Najeriya reshen jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim, ya shaidawa tashar WTV.
Wannan yara ƙanana da kuka gani guda uku, an same su ne ba tare da iyaye ko wani mai kula da su ba, a inda aka same su a wani kango a cikin red bricks a Damaturu. A bayanai da muka samu daga waɗannan yara, sun taka ne daga can cikin Kukareta zuwa nan birnin Damaturu, wato kilomita kusan 30 zuwa 40 kenan, wanda muna tsammanin cewa yaran nan da kafansu suka taka har zuwa wannan cikin birnin Damaturu, inda polisa suka same su, aka yi musu tambayoyi. Yaran nan ba su iya ba da ansa masu gamsarwa ba. A dai bayanai da muka samu, yaran sun nuna cewa tun a Mafa, wani gari kenan da yake can Nijar, iyayensu suke, inda yaran nan suna ɗauke ne da sabbin kaya kamar wanda dama an shirya su ne a watsar da su.
Su dai waɗannan yara ba sa jin wani harshe sai dai Fulfulde.
Oh, Asabe?
Sunana Asabe, sai kuma Yusuf, sai kuma kanwar mu karama mai suna Ramatu. Gaskiya bamu san shekarunmu ba. Mahaifiyarmu tana zama ne a garin Garkida da ke jihar Adamawa. Mahaifinmu kuma shine wanda ya watsar da mu a nan dajin Kukareta. Mahaifina da mahaifiyata sun rabu da daɗewa. Shi kuma mahaifin namu da ya watsar da mu ya ba mu guzurin 5,000, sai kuma ɗan kayayyakinmu ya tafi, bamu san inda ya shiga ba. Mu ma yanzu bamu san inda muka dosa ba.
Ni ɗum min ngoni.
Shin ko yaya 'yan sanda za su yi da waɗannan yara idan ba a samu mahaifansu ba?
Mafi yawanci dama irin wayannan matsaloli in ya faru na yara ko mahaukata ko dai wani mutum da aka rasa wani danginsa ko wani abu, akwai state welfare, wato masu kula da harkokin al'umma na jiha. Dan za mu mika musu, su za su ci gaba da kulawa da su har mu kuma mu ci gaba da yin namu bincike, inda in an samu iyayen a haɗa su da iyayen, in ba a samu iyayen ba, gwamnati za ta ci gaba da kulawa da su.
Kowane dalili ne yasa wannan mahaifi ya yi watsi da 'ya'yan nasa, binciken 'yan sanda da kuma lokaci ne kaɗai zai bada wannan amsa. Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.